Kaina ya kulle, ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba bani ganewa.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna 'Yar Soyayya. Mallakar Amman Kairat. Na ce na gane shi mana, tambaya dai na yi, kin same shi a WhatsApp ɗin? Ina same shi. Ke tun yaushe, ai babu ranar da babu magana da shi ta chat. Gaskiya mutumin kirki ne, babu ruwan shi. Kin ga yanzu haka muna chat da shi. Naga maganar ki ta shigo. Kin san menene ƙawata? Ni fa tun ranar da kuka zo gidanmu da shi na kamu da ƙaunarsa. Na ji duk duniya babu wanda nake so sama da shi. Haɗaɗɗen gai, wallahi da gaske nake faɗa miki, dan Allah ki taimaka min. Tunda abokinki ne, kina da kusanci da shi sosai wajen kafa gwamnati na a wajen shi. Ina matuƙar ƙaunar shi sosai a raina. Asra, kullum ina son na faɗa miki haka, sai dai na kasa. Dan Allah ki taimaka min. Wani irin jiri na ji ya ɗibe ni, na dafe kaina. Wuta ta ɗauke ta daina aiki na ɗan wani lokaci. Na kasa ba ta ansa. Sai jifa da na yi da wayar a karo na biyu, na faɗa kan gado na kifa kai, zuciyata na min wani irin tuƙuƙi. Na kasa koda haɗiyar yawo domin ji na yi maƙoshina ya bushe. Na nemi yawun bakina na rasa, balle na haɗiye su na ji daɗi. Riƙe kaina na yi da ke barazanar fashe min. Wai wai Iftal, zaki min haka dan na ce miki abokina ne shi shine zaki samu damar faɗawa soyayya da shi? Gaskiya baki min adalci ba. Na faɗa a lokacin ne wasu zafafan hawaye suka samu damar kwararowa daga cikin gurbin idanuna masu raɗaɗi da zafi kamar an baɗa musu yaji. Bugun zuciyata na ƙara gudu. A raina ina cewa lallai ina shirin yi ma kaina saki. Na dafe kai kamar an tsikare ni, na je na ɗauki wayar daga inda na yarda ita don ƙara kiran Aslam, na ga ko zan samu nasarar samun shi. Sai dai me, wayar tashi kashe. Aiko na yi mummunan jifa da ita, ko kaɗan ba ta kawowa, ta tashi daga aiki. Na fashe da wani matsanancin kuka kamar wadda aka yi ma mutuwa. Na ce wannan wata irin ƙaddara ce kuma za ta kunno rayuwata. Kuka nake wiwi babu mai rarrashi na. Haka na ci abuna na gaji. Zuwa wani lokaci jikina ya ɗau zafi. A nan na faɗi ƙasa ba tare da na sake sanin abin da ke faruwa ba. Aslam yana kwance, bacci ya fara fusgarsa. Ya tashi a firgice yana dafe saitin zuciyar shi da ke harba mishi babu ƙaƙƙautawa. Ya jawo wayarsa ya shiga ya cire Asra daga blacklist ɗin da ya saka ta, yi dialing number ta, domin yanda yake ji a zuciyarsa tabbas ba ta cikin yanayi mai daɗi. Don Asra ta zama bugun numfashin shi. A duk lokacin da wani abu zai faru da ita marar kyau, to zai yi mafarki abin da ya faru, kuma mafarkin zai tafi da bugun zuciyar shi. Yana ta kiran wayarta amma switch off. Ya kira ya fi sau 100, switch off. Ya ajiye wayar yana yamutsa sumar kanshi yana faɗin kaish, tabbas wani abu yana faruwa da ita. Ya ci gaba da zirga-zirga a cikin ɗakin shi yana neman mafita. Gashi gari ba kusa ba balle ya ce yayi gaggawar zuwa. Ya dawo ya zauna kan gado yana girgiza kafafun shi, kuma ya tashi ya kai magadan shi naushi. Ƙarshe ya faɗa toilet ya sakar mi kanshi ruwa. Idanun shi sun mishi bala'in ja kamar garwashin wuta. Ya jima a tsaye ruwa na dakar kanshi domin ya samu sassauci akan zafin da kanshi yake ɗauka. Kafin ya ida yin wanka ya fito lokacin ƙarfe 5:30 na maraice. Ya fito ya shiga tsaf, ran shi babu daɗi ganin yadda idanun shi suka kaɗa suka wani canza launi na daban. Ya saka shi sanya baƙin gilas dan kada a bar ƙaunar shi ta fahimci wani abu. Haka ya fito ɗauke da makullin mashin ɗin shi, ya sauko yana addu'ar Allah ya sa a bar ƙauna ba ta falo. Ya kwaci sa'a ba ta falo, ya fita ya je ya ja mashin ɗin shi da ƙarfi yake bankawan. Gateman ya zo da sauri ya buɗe masa yana faɗin a dawo lafiya. Ina ko sauraren shi bai yi ba, babu takamaiman wajen da za shi. Haka ya ci gaba da gudu da mashin daga wannan santa zuwa wancan santa. Duk ta inda ya wuce sai an bi shi da kallo saboda tsananin gudun da yake ba na hankali ba ne. Sai da ya gaji dan kanshi ya je bakin teku ya tsaya. Sanyin wajen da iskan wajen suka ratsa jikinsa, ga ruwan tekun na ƙurewa suna watso mishi a fuska. Yayi zaune a cikin yashin wajen ya ƙura ma ruwan ido, yana jin kamar ya tashi ya faɗa a cikin tekun ya ma mutu ya huta. Dan san ko me yake ya cire son Asra a ran shi, kamar yadda ya tsara ba za ta taɓa barin ran shi da gangar jikinsa ba. Soyayya ta riga ta yi mishi illa a ruhin shi. Ya san sarai da ƙaunarta zai bar duniya. Ya ji ran shi ya ƙara ɓaci, ya tashi ya buga mashin ɗin shi ya nufi gida. A lokacin magariba ta yi, yana shiga ya ƙara cin sa'a a bar ƙauna na sallah. Da gudu ya haura Sama ya rufe ɗakin shi, ya haɗa kai da gwiwa yana kuka. Ƙarshe kamar wanda aka tsikara ya tashi ya nufi gaban miro kamar wani mahaukaci, duka ya cire kayan jikinsa ya tsaya a tsirara haihuwar abar ƙauna, yana ƙare ma kanshi kallo don gano inda yake da makusa ko wata nakasar da ya sa Asra ba za ta so shi ba. Ya furta, "Me na rasa ina ne nake da matsala a jikina, wai da ba za ki anshi soyayya ta ba? Me wancan mataccen saurayin naki da me ya fi ni?" Ya mai da kayansa ya ci gaba da jifa da kayan miro. Nokin ya ji abar ƙauna tana yi mishi, domin kuwa ta jiyo ƙarar fashewar abubuwa daga cikin ɗakin nashi, amma yana jin ta ya ƙi buɗe mata. Ƙarshe ya faɗa toilet ya yi alwala ya zo ya yi sallah. Yana zaune kuma ya ji ta sake dawowa tana ƙwanƙwaso mishi ƙofa da ya fito su ci abinci. Still ya sake ƙyale ta don baya son ta ga yanayin da yake a ciki, inda Allah ya taimake shi da ya saka key a ta ciki da ta buɗe ta shigo. Ya ƙara kiran nambar Asra, har yanzu dai kashi take. Ya ajiye wayar ya tashi yayi sallar isha'i. Ammi ta shiga damuwa matuƙa, domin kuwa tunda take da Aslam bai taɓa yi mata irin haka. Duk rintsi duk tsanani halin da yake a ciki dole sai ya sanar da ita, kuma dole ita ta kira shi zai ansa mata kuma ya zo gare ta. Amma gashi yau yana jin ta ya ƙyale ta kuma ya rufe mata ɗaki. Ta shiga tashin hankali ba kaɗan ba. To me ke faruwa da shi? Tana tsaye tana sake buga ƙofar da roƙon shi da ya zo ya buɗe mata. Jinta da yayi a cikin damuwa ya zo bakin ƙofar ba tare da ya buɗe ba ya ce, "A bar ƙauna, don Allah ki ƙyale ni ki tafi, bana cikin yanayi mai daɗi kuma bana so ki ga halin da nake a ciki. Don girman Allah ki je ki ci abinci ki kwanta, ni ba yaro ba ne, zan iya riƙe kaina. Zuwa yanzu ya ci a ce na iya riƙe kaina da sarrafa kaina ba tare da na sa ki a ciki ba. Kin shiga damuwa, kar ki damu, komai zai wuce a tare da ni. Don Allah ki je ki ci abinci ki kwanta ki huta, babu abin da zai same ni, kin ji abar ƙauna?" "To na ji yaro na, amma dan Allah ka fito ka ci abinci ka ji." "Okay, to gani nan zuwa." Ya faɗa hakan ne domin ta tafi. Ta kwa juya ta tafi ta zauna tana jiran shi, shiru shiru bai sauko ba. Ta ɗauki abin da ta san zai ci ta yi sama da shi, ta je ta sake buga mishi tana faɗin ya buɗe ga abinci ta kawo mishi. Ya dubi agogon har 10 na dare, shi a tunanin shi ma har ma ta kwanta. Tabbas a halin da yake a ciki baya jin ko ruwa zai iya saka ma bakin shi. Daga inda yake kwance ce, "A bar ƙauna, ajiye min man, zan zo na ɗauka." Ta ce mishi to. Ƙarfe 3 na dare bacci ya kasa ɗaukar shi, ya taso ya ɗauka don zuwa ɗakin abar ƙauna da ya ɗauko maganin bacci ya sha. Yana buɗe ƙofar shi ya ga Ammi a jingine da ƙofar tana shirin faɗuwa. Ashe da ya ce ta ajiye abincin ta tafi bata tafi ba. A nan bacci ya kwashe ta, ya dafe kai da sauri ya ɗauke ta ya nufi ɗakin ta da ita, ya ajiye ta kan gado ya juya zai tafi, ya ji ta yi karab da hannun shi, ya maido da kallon shi, ya ƙagara bacci kwashe ta amma ya kasa, ya ƙwace amma ya kasa kwacewa dan ta yi mishi riƙo ba na wasa ba. Dole ya koma ya zauna ya zura mata ido, ya ga hawaye na bin idonta, ya saka hannu ya goge mata. Ƙarshe ya raɓa gefen ta ya kwanta tare da rungume ta da ɗaya hannun shi. Tuni kwa bacci ya gaba da shi. A Miskoka, Papa ne dawowarsa kenan daga Dubai bayan ya je ya kunna CCTV domin ya ga abin da ke faruwa a gidan nashi idan baya nan. Ya kunna ko ina ya soma kallon komi kafin ya dawo ɓangaren Shalele domin ya ga abin da ke faruwa da ita har zuwa faduwar da ta yi. Take yayo ɓangaren ta cikin sauri yana kiran doctor ɗinsu yayo ɓangaren ta. Cikin sauri ya nufe ta, ya ɗaga ta ya maida ta zuwa jikin shi yana faɗin me ke faruwa ne tare da jijjiga ta yana kiran sunanta. A hankali ta soma buɗe idonta da ke disashe tana nuna ma Papa kanta da saitin zuciyarta da hannu. Tana cikin haka sai ga doctor ɗinsu ya shigo. Nan fa ya ci gaba da yi mata gwaje-gwaje har ya gano hawan jini ne da ciwon zuciya suka kama ta lokaci guda. Aka saka mata ƙarin ruwa da allurar bacci domin ta samu nutsuwa. Bayan fitar likita, Papa ya kira yaron shi suka sake kawo wa Asra wata sabuwar wayar. Bayan duk an maida mata komai nata, Papa ya shiga duniyar tunani da neman mafita. Tabbas Asra na cike da damuwa ga maraicin rashin uwa, balle wani aboki da zai bata shawara idan ta shiga damuwa. Tunda ni ma ba mazauni ba ne, ko na zauna ba ta faɗa min damuwarta. Nan ya kira uncle, sun jima suna tattaunawa inda uncle yake sanar da shi jibi zai zo insha Allahu, suka yi sallama. A California kuwa, tunda Aslam ya yi sallar asuba ya sha maganin bacci ya koma ɗakin shi ya kwanta ya ci gaba da baccinsa domin samun nutsuwar zuciyarsa da kuma kwakwalwarsa. Ko da Ammi ta kammala breakfast bata tashe shi ba, ƙyale shi ta yi ya samu nutsuwa. Duk da tana son zuwa wajen aiki, amma dole yau ta haƙura ta tsaya ta kula da Aslam. Ba shi ya farka ba sai misalin ƙarfe 11 na rana. Yana farkawa duk ruhi da jikinsa duk sun yi masa nauyi, da ƙyar yake iya buɗe idonsa. Ya jima a bakin gado a zaune, hannunsa duka biyu a kumatunsa, lokacin da ya duba da agogon da ke manne a bangon ɗakin nashi. Ya tashi ya nufi toilet.
Bayan ya yi wanka ya fito ya shirya ya nufi ƙasa zuwa falo. Abar ƙauna na zaune tana duba jarida, ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya, fuskar ta sanye da farin glass medical. Ya yi mamaki da ganinta, to me yana ta zuwa wajen aiki yau? Ya je kusa da ita ya zame kan kafet ya zauna yana faɗin, "Abar ƙauna, ina kwana, fatan kin tashi lafiya," a cikin harshen Spanish. "Lafiya lau yaron kirki," ta ce lokacin da take naɗe jarida ta ajiye gefe ta yi duba gare shi tana dafa kan shi da taɓa wuyan shi. "Fatan kana cikin ƙoshin lafiya." "Lafiya lau abar ƙauna, yau kina hutawa ne? Na ga biki je wajen aiki ba." Murmushi ta yi ta gyara glass ɗin idonta ta ce, "Yau ranar ka, babu inda zan je, zan tsaya na kula da yaro na domin kafi aikin nawa muhimmanci." Murmushi yayi da jin kalaman nata, ya kama hannun ya sumbata, a ran shi yana godiya ga Allah da ya bashi uwa ta gari. A zahiri kuma ya ce, "Haba abar ƙauna, ai da kin je wajen aikin ki ni zan iya kula da kaina tunda ba ƙaramin yaro ba ne ni. A can ma da akwai bayin Allah da ke jiran ki waɗanda suka fi ni buƙatar ki, ni ai kullum muna tare." Matsa sumar kanshi ta yi ta ce, "Iye, yaushe yaron nawa girma? Ban sani ba. Gashi ka girma amma baka iya gyara gashin kanka." Ya zumburo baki yana faɗin, "Gyaran gashi wannan abu ne na daban abar ƙauna. To na ji, tashi mu je ka yi breakfast." Ya tashi suka nufi dining, ta haɗa musu abin breakfast suka karya. Bayan sun gama suka koma kan kujera inda ta ɗauko tsinke da mataji ta gyara mishi kanshi tare da yi mishi kitso guda shida manya ya sauka har gadon bayan shi. Daman yana son irin wannan kitso a rayuwar shi, sai dai abar ƙauna bata fiye yi mishi shi ba saboda kyau yake mishi ba kaɗan ba, kuma mutane na yawan tanka mishi. Amma yau saboda ta ƙara samun farin ciki ya manta duk wata damuwa shi yasa ta yi masa shi, kuma yi farin ciki matuƙa tun da har da su duba madubi da yi masa hotuna a waya. Wannan rana sun yi ta farin ciki ciki da ƙaunar juna. Ta ja yaronta a jiki ta kula da shi ta mantar da shi duk wata damuwa da za ta saka shi da shiga wani hali. Daga ƙarshe har fita suka yi yawon shaƙatawa. A can ma sun ɓata lokaci sosai, ba su suka dawo gida ba sai yamma liƙis. A Mexico kam Asra cikin ikon Allah bisa taimako da likita ya bata ta samu ta dawo hayyacinta, ga kuma wayarta an canza mata, ta ɗora komai ta gyara, sai dai har yanzu wayar Aslam idan ta kira shi a kashe take. Ta rasa abin da ke mata daɗi a ranta. Yanzu kam ko ba a faɗa mata ba ta kamu da son Aslam, kuma soyayyar ta yi mata kamun kazar kuku. Ban taɓa tunanin cewa akwai soyayya wani ɗa namiji da za ta dabaibaye min zuciyata ta hana ni sukuni ba baya ga soyayyar Ashfa. Ashe abin ba haka ba ne. Lalle ta yarda da so yana da wuyar sha'ani, sai dai idan baka tsunduma. Idan baka so to kamar baka da rayuwa ne a duniya, domin kuwa shi son gaba ɗayan shi rayuwa ne. Na kawo hotunan shi na zuba musu ido ina kallon shi kamar na yi mishi magana ya ansa min. Tabbas a can da wasa nake cewa Ashfa shine rayuwa. Yanzu na haɗu da mahaɗin rayuwa, dan ƙaunar da nake ji a yanzu akan Aslam ba ta wasa bace. Ina jin zafi da ban taɓa jin irinsa ba a raina. Haka hawaye suka ci gaba da bin fuskata. Kamar yadda Uncle yayi da Papa, ba tare da sani na ba ina zaune a falo na saka TV a gaba. Kai ka ce ita nake kallo, nan kuwa tunani ta yanda zan ma Papa ƙarya nake ya bar ni na koma California. Sai ga Uncle kamar daga sama a gabana ya tsugunna, duka ban sani ba sai da na ji ni jikin mutum an rungume ni. Na dawo hayyacina na ga Uncle cikin farin ciki mara misaltuwa. Na ƙara rungume shi na fashe da kuka ina faɗin, "Uncle, na yi kewarka sosai, na yi missing naka. Idan zaka koma a tare za mu koma." Papa ne yayi gyaran murya muka saki juna. Bakina ya ƙi rufuwa da ganin Uncle kamar na shekara ban gan shi ba. Sai shishshige mishi nake kamar wanda zai gudu. Bayan an gama gaisawa ya ci ya sha suka shiga fat ɗin Papa. Sun jima suna magana tun ina jiran fitowar shi har na gaji bacci ya ɗauke ni. Satin Uncle ɗaya ya fara shirin komawa domin ko yana son ya je Najeriya wajen dangin mahaifiyata.
Maganar auren Uncle ta kankama har ya aika da kuɗin aure da sauran abubuwan buƙata na al'ada. Ya fara shirin tafiya gida Najeriya don sanar da dangin shi. Ko baya ga haka yana son zuwa ya gana da 'yan uwan shi, rabon shi da Najeriya kusan shekara 20 kenan. Har ƙara su dangin nashi sun zo a lokacin mahaifiyar da Asra ta rasu. Bayan sati 2 Papa ya ida kammala komi, don haka ya sanar da Shalele tashi tafiyar ranar Monday. A ranar da ya sanar da ita, ranar ta ji kamar za ta yi hauka. Shine Papa ya ida kashe rayuwar. Shikenan ni haka tawa ƙaddarar take, wani lokacin farin ciki wani lokacin baƙin ciki.
Saboda maganar auren shi.
Da Sirina ta ƙara karatuwa, sannan kuma ban san maganar mai suka tattauna da Fafa ba, amma na tada hankali na sosai da koke-koke har da majina akan sai na bi an California. Nayi da Fafa ya ce bai san da wannan magana ba, ya riga da ya haɗa min komai, zan tafi Indiya karatu. Na yi kuka kamar raina zai fita, amma wannan karan Fafa bai tausaya min ba. Ina ji ina gani ina kuka, uncle na kuka, ya tafi ya bar ni kamar zan zauce.
Ranar Monday ko wanka kasa yi ta yi, ta kasa cin komai har wajen ƙarfe 9 na safe, kuma duk halin da take ciki Papa ya gani sai ya share ta. Ko da 10 ta yi ce ta fito ya kai ta airport, haka ta fito tana rusa kuka wiwi, ta shiga mota suka nufi airport da sarsu. Babu jimawa aka fara kiran fasinja. Papa ya ja hannunta har bakin jirgin ya kai ta, sannan ya rungume ta ya ce, "Ki yi haƙuri da hukuncin da na yanke miki, shalele. Kin ji, ban yi hakan dan na cutar da ke ba, na yi haka ne don in inganta rayuwar ina miki fatan alkhairi." Daga haka ya juya ya bar ta, ita kukanta ya ƙaru, ta shiga ta zauna kujera da ke tata ta ci gaba da kukanta har jirgi ya ɗaga bata daina ba, har suka sauka ba tare da ta san sun sauka ba. Sai da ta ji ana faɗin ta shida sannan ta jawo jiki ta sauko ƙasa. Amma abin da ya bata mamaki shine ganin uncle na mata murmushi. Ta nufe shi da gudu ta faɗa jikin shi ta fashe da kuka tana faɗin, "Uncle, dan Allah ni bana son wannan karatu, ka ɗauke ni ka maida ni California dan Allah uncle." Uncle yayi murmushi ya ce, "Idan baki son karatu me kike so? Ke dai ba saurayi gare ki ba, balle mu ce ko aure kike so. Uncle, dan Allah ne bana son karatun nan, ka maida ni wajen ka dan Allah." "To zan maida ki, amma da sharaɗi sai kin faɗa min abin da kike so banda karatu." Ta ɗago ta kalli uncle ta ce, "Uncle, a yanzu babu abin da nake so sama da Aslam, shi kaɗai nake ƙauna, na gano shine rayuwata, shine bugun numfashina. Uncle, ka taimaka min kada na rasa shi, please ka kai ni wajensa, na yi missing nashi da surutun shi da barkwancin shi da abar ƙauna, ina son kasancewa tare da su." Aiko sai jin muryar shi ta yi kamar saukar arado yana faɗin, "A ina uncle, ba gaskiya ta faɗa ba." Ta rufe ido ta sake buɗe shi don a tunaninta ko mafarki ne take. Ta kai dubanta inda ta ji saukar muryar shi, yana tsaye hannun shi ɗaya a cikin aljihun wandonsa, ɗayan kuma riƙe da wayarsa ƙirar iPhone ƙarama mai shegen kyau, yana latsa ta ba tare da ya ɗago kansa ba ya ci gaba da danna wayarsa. Sanye yake a cikin suit ɗin shi pink color, kan shi ya sha kitso manya da ya sauka har wajen kafaɗu, ga baƙin agogo a hannun shi sai ɗaukan ido yake. Haka ta kalli takalmin ƙafar shi, yayi kyau maƙurar kyau. Na matsa inda yake, hannuna na rawa ina son na taɓa shi don tabbatar ma da kaina shi ɗin ne. Da juya na kalli uncle, yayi min alama da ido, ma'ana dai Aslam ɗin ne da kanshi, ba mafarki nake ba. Sai na ɗaga hannuna zan taɓa shi, sai na janye hannuna ga shi, ya ƙi kallo na sai latsa wayarsa yake. Ƙarshe na juya zan koma wajen uncle ina hawaye, sai na ji ya jawo ni da ƙarfi ya haɗa ni da jikin shi ya rungume ni. Na rufe idona ina sauke ajiyar zuciya, hawaye suka ci gaba da zubowa kamar an kunna famfo. Lalle babu abin da yafi masoyi daɗi, musamman ka ji ka gaka ya rungume ka. Ba ƙaramin daɗi na ji ba, dukkanin wata damuwa ta ta fara gushewa. Na juya na fuskance shi na rungume shi shi ma ina faɗin, "I am so sorry, ka yi haƙuri dan Allah ka yafe mini, ina son ka, ina ƙaunar ka." Ya sake rungume ni ya ce, "Ki yi haƙuri ke ma, ni ma ina matuƙar ƙaunar ki, fatan mu kasance a tare na har abada." Uncle ya yi gyaran murya yana faɗin, "Ya isa haka, ku zo mu je." Na ce, "Uncle ɗin, dan Allah mu koma California, ni dai bana son karatun nan." Uncle ya murmushi ya ce, "To ai nan California ce kika zo." Na ware ido na na dubi filin jirgin, babu shakka a cikin California ashe muke. Nan Papa ya kawo ni saboda ba ni da nutsuwa, ban san halin da nake ciki ba. Na ce da uncle, ko dai mistake aka samu, ba jirgin da zan hau na shiga ba. Aslam ya ja hannuna yana faɗin, koma me aka samu babu inda zaki. Uncle ya bi bayan mu yana dariya.
Makale da hannun juna haka suke zaune a cikin motar, time to time suna kallon juna su yi murmushi wanda su kaɗai suka san ma'anarsa, har suka isa gidan su uncle da yake uncle shi ke driving. Bayan ya gyara parking suka fito suka nufi cikin gidan. A cikin falo suka yada masauki kan kujera da ke wajen gefe, kuma dining ce aka shirya mata ta musamman domin faranta mata. Ko da uncle ya shigo ya gansu a zaune kus da kus kamar waɗanda aka ce ɗayan su sai rabu da juna. Ya kaɗa kai ya haura sama yana faɗin, "So gamo na jini." Ina ji yana karin magana irin wannan soyayya fim yake ganin ta ko a labarin littafi, amma a yau gashi yana ganin ta ƙirƙiri. Asalam ganin Asra ba ta da niyyar tashi ko ruwa ta sha, shi yasa da kanshi ya ja ta zuwa kan dining ya zuba mata duk wani abin da uncle ya tanadar mata. Sai da ya dan tsakura mata ya bata da kanshi yake feeding ɗinta, yana bata a baki like baby ɗin nan, ko da yake tafi baby ma a wajen shi. Duk wannan lokacin yau a
Gidan Ankul ya ɓata shi, sai da magariba ya ce zai tafi zuwa ga abar ƙauna, dan yau bata kira shi ba, ta bar shi ya gana da masoyiyar shi, amma ya san hankalinta yana wajen shi, ta yi missing ɗin shi. Ni zan tafi, my help love, za mu waya da ke anjima, ki kwanta ki huta, da safe zan dawo kin ji. Ankul, ni dai gaskiya zan bi shi na ga abar ƙauna zuwa ƙarfe 10 na dare sai na dawo. Ankul ya kalle ta ya dubi Aslam yadda suka yi mishi zuru da ido, ya ce to sauka lafiya. Aiko kamar jira suke suka damƙe hannun juna suna yi mishi godiya da faɗin sai sun dawo. Suna isa gidan tun bakin gate suka tarar da abar ƙauna a tsaye tana jiran zuwan su domin ya sanar da ita cewar a tare za su zo da Asra. Bayan sun fito daga mota, Ammi ta rufe ta baki kamar gonar auduga da farin ciki, duka ta haɗa su ta rungume har da hawayenta ta ce Allah ya tabbatar da ku a inuwa ɗaya yarana. Suka ansa da amin abar ƙauna tare da ki. Suka nufi cikin gida, a nan ne Asra ta ga tarba da liyafar arziki, kuma ta san ta yi dacen uwar miji wadda za ta maye mata gurbin mahaifiya, don har ta rasa wanda ya fi ƙaunarta tsakanin uwa da ɗanta. Ƙarshe aka buga ma ankul waya kanta, Ammi ta ce yayi haƙuri har zuwa safe, ‘'yarta wurinta za ta kwana. A lokacin yana tare da Sirina, nan yake faɗa mata Sirina Asra ta zo da kuma soyayyar da ke tsakaninta da Aslam. Bayan sun rabu take sanar da ƙannenta cewa ƙawarsu Asra ta zo tana ma gidansu saurayinta Aslam. Nan gaban Iftali ya faɗi, ta dafe ƙirji ta ce a ayaya sai dai biki ji da kyau ba, ai Aslam ba saurayinta ba ne, friend ɗinta ne. Sirina ta yi murmushi ta sanar da su irin son da Aslam da Asra suke ma junansu, kamar dai yadda Ankul ya sanar da ita. Ifsal har da kukanta, don kuwa har ga Allah ta kamu da ƙaunar Aslam a ranta, amma dole ta saka ma ranta haƙuri tunda ta san yanzu kam ba samun shi za ta yi ba, sai dai gani sai hangi ga Asra mai zai yi da ita. Kuka kam ta sha shi a wannan daren, kuma ta yi blocking ɗin nambar Aslam tare da goge nambar shi da dukkan wasu hotunan shi. A bar ƙauna, ni fa ba zan kwana a ɗaki na ba. To me yasa? Saboda tsoro nake ji. To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna 'Yar Soyayya.
Ya taɓa ki ba.